Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya mai nasara.
Amin wa alaikum salam. Kuma ina godiya da kika kira ni da wannan sunan mai nasara. Na gode miki.
Dama kai ne? Wallahi inda a ce na san cewa kai ne ba zan ɓata lokacina wajen yin kwalliya ba don in zo na ganka. Na ɗauka saurayina ne mai nasara, farin ciki na. Har ina tuntuɓe wajen gudu wajen zuwa in ganin ka?
Me ya kawo ka nan ƙofar gidan? Kai maye ne? Ba na ce kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan ba? Me ya kawo ka? Eh? To bari ka ji in gaya maka, ko da maza za su kare a doron ƙasa, ba zan taɓa baka auren Hajiyayye ba.
Kai wannan irin ɗaye manna ne, an ɗaye ka kaman ne, an ɗaye ka kaman ne. Kai kaga kun yi daidai da Hajiyayye? Ha? Wannan wani irin maita ne?
To ko ciwon so zai kashe ka, wallahi sai dai ka faɗi a nan ka gama birgimarka, ba zan taɓa baka auren Hajiyayye ba. Ke kuma waya aka yi kika fito? Me ya kawo ki gurin shi? Eh?
Ni na ɗauka saurayina ne mai nasara. Ɗauka cewa shi ne.
Mai nasara? Wani matsiyacin da ya riga ya bayyana miki kansa tun a rubutunsa na wasiƙa. Za ki ce kin zo sauraron mai nasara? Kar ki manta akwai baikon Alhaji Badamasi fa a cikin gidan nan, kuma auren ku sauran mako 2 tag ya rage. Za ki wuce ki bani guri ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a nan? Za ka wuce ne ka tafi ko kuma sai na sa karnuka sun mun kaca-kaca da kai a nan gurin. Kar ka wuce ka tafi, turo maka karnuka su kaca-kaca da kai a nan.
Me ya faru?
Me yasa kake so ka aure matar da ba taka ba?
Eh?
Bayan ka san cewa samarin yanzu su suka dace da su auri 'yan matan yanzu.
Wallahi matar da zan aura shawara mako guda a ɗaura mana aure. Na riga na gama komai.
Dube ka tsofai-tsofai da kai. Saboda kana gadara da arziki, kana neman yarinya sa'a jikanka, ko kunya baka ji ba.
Alhaji, ba za mu barka haka ba. Wannan shine gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. Idan muka ƙara ganinka da wannan yarinya Hajiyayye, duk abin da muka maka to ka kuka da kanka.
A ni da kai ma na rabu da ita. Wai haƙuri.
Za ka rabu da Hajiyayye ko ba za ka
Na rabu da ita ba da kai. Wai haƙuri.
Ba za mu barka haka ba. Za mu maka hukuncin daidai da abin da ka aikata a baya.
Ah! Wai Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya haƙuri. Wayyo Allah. Ya haƙuri bawan Allah. Wallahi na rabu da ita. Na rabu da ita da kai yau. Ya haƙuri.
Kai!
Mataki da suka ɗaukan nan gargaɗi ne gare ka, Alhaji Badamasi. In ka kuskura ka sake shiga tarkonsu, to sai dan wani ba kai ba.
Wallahi abin da suka ce min kenan. Ai da ni saukan kulki a goshina.
Subhanallah.
Wallahi ban san lokacin da na amsa amsan mai tambaya ba. Ga su ba su da imani, ko fuskar su ba na ganewa.
Kai.
Wato Alhaji Badamasi, kai yaran yanzu wallahi akan abin da suke so ba su da imani ko kaɗan. To tun da wannan abu ya kai ga matakin ɗaukar rai, gaskiya kamata yi kai gaggawa duk yadda za a yi a samu a haɗa auren nan da wurwuri.
Kuma Alhaji Sani, gashi lokaci zan da ƙurewa yake. Hajiya ta kusa dawowa fa. Kuma babban burina a ɗaura auren nan kawai sai dai Hajiya ta tarar da amarya a gida.
Ƙwarai kuwa.
Amma gashi abin yana neman ya lalace.
Wannan aure da za a yi kuwa shine za ka gumama Hajiya Homa don ita ma ta san cewa abin da take maka baka jin daɗin shi. To Alhaji Garba, kana me abin da ya kamata mu yi kenan.
Ta.
Ba. Ita ɗinwa Homan me?
Wato Hajiyayi, ina yaban Mai Nasara don yin wannan aikin don neman amincewar zuciyarki. Don na lura kaf duniyan nan yanzu babu wanda kike so sai Mai Nasara.
Gaskiya ne. Mai Nasara ya samu karɓuwa a cikin zuciyata saboda saƙonnin gaisuwan da yake aiko mu. Zuciya na ɗaukin ran da zan gan shi ya karɓi ajiyarsa. Domin kuwa shi ne rayuwata.
To amma har yanzu shi Mai Nasaran ya gabatar miki da fuskarsa.
Wannan dalilin ne yasa nake kukan baƙin ciki da tunani. Gashi Hajiya tana shirin aurar da ni ga wanda na tsana a rayuwata.
Alhaji Badamasi, abin da nake so da kai, ina so ka kwantar da hankalinka. Ka tattara hankalinka guri ɗaya ka samu nutsuwa. Haba, me abin ɗaga hankali bayan mako ɗaya tak ya rage aurenka da Hajiyayye? Don me za ka rinka ɗaga hankalinka?
Na gode Hajiya, wallahi kina ƙara mun ƙarfin gwiwa. Kuma a shirye nake da na fuskanci duk wata masifa za ta tunkaro ni inda akan Hajiya ne. Gashi magauta suna neman su sani a gaba akan auren Hajiya. Amma ina daidai da su. Na gode Hajiya.
To, Allah ya mana jagora. Bismillah, akwai maganar da nake so in yi da kai.
To amma ke Hajiya, yanzu wannan mataki kika ɗauka akan wannan al'amarin? Domin na lura Hajiya fa ba ta da wani buri da ya wuce daga ta aurar da ke wurin Alhaji Badamasi. Bari ki jin gaya miki. Idan bacci kike to wallahi gwara ma ki farka. Dan kina yin wasa sai dai ki ji ki a ɗakin Alhaji Badamasi.
Shi Mai Nasara ya kasa gabatar min da kansa a wajena. Ballantana na san me matsayinsa, shi ma kuma ya san matsayin shi a wajena. Gashi kuma ban san hanyar da zan bi in haɗu da shi ba.
Yadda na gaya miki, Hajiya, ya haka zaki. Dan gurgu. Wannan kuma wace ce? Baƙuwa ce?
Baƙuwar Hajiya ce ai. Kuma zan mata iso ne wajen Hajiya dan ta faɗa min cewa ƙawarta ce tare suka taso tun suna ƙanana.
Sannan zuwa baƙuwa.
Yawa sannu.
Ku shiga daga ciki. Ita ma Hajjin tana da baƙi.
Bismillah.
Wannan Hajiyayyen ce ko?
Eh, ita ce.
Alhaji Badamasi.
Na'am Hajiya.
Ina so in tambaye ka. Kuma dan Allah, Dan Annabi. Dan soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min gaskiya. Kar ka ɓoye mu.
Hajiya, tunda kika roƙe ni kuma Allah ya yarda zan faɗa miki gaskiya komai ɗacinta.
Alhaji Badamasi, kana da mata ne? Ko in ce matanka nawa? ‘Ya'yanka nawa?
Sannan ku da hanya. Hajiya, kin sha hanya. Wai, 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 wai. Sannu da zuwa. A'a. Sannu. Bismillah. Kai. Sannu da hanya. Sannu. Ya hanya, Hajiya?
Alhaji Sani, ka ce min in mun iso gida Alhaji yana gida. Ina Alhajin yake? Na shigo ban gan shi ba.
Lokacin da kika kira ni ai na muna zaune a nan da ya kira ni, da kika kira ni shine sai na ga yana waya, ina jin kaman yayi baki ne ya fita ya same su.
Alhaji Sani kenan. Ai tunda na kira Alhaji a waya, ban same shi a waya ba, tunda na kira ka na ji kana inda inda a waya. Na san da munafurcin da kuke kullawa a tsakaninku.
Hajiya. Ni kuma ni in miki munafurci? Munafunci me zan miki, Hajiya?
Kwarai, ai munafurci ya tashi daga kan dan kwali, yanzu ya koma kan hula. Duk abin da kuke kallon ka kawai nake yi.
Hello?
Alhaji, kana ina ne? Na dawo gida baka nan. Hajiya Homa ce uwar gidanka. Hello? Hello?
Wayan mata katse.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Hajiya. Kin yi bakuwa.
To daga ina?
Ta ce mun daga ƙauyen ku take. Kuma tare kuka taso da ita, dalilin ma da yasa kenan na ci.
To na je. Je ka ka koma kan aikinka.
To madalla. A fito lafiya.
Allah ya sa.
Wannan fuskar kamar na santa. Anya ba inna mai kunu bace kuwa?
Wura gaɗa kenan. Ai na ɗauka cewar gira kuɗi za ta sa ki manta da ni, ba za ki gane ni ba. Amma ina fatan za ki gane me ya kawo ni gidan nan ko?
A'a. Ba lallai ba ne in fahimci me ya kawo ki idan ba bayani kika min ba.
To, na zo neman wa ɗana ne yarinyar gidan na Hajiyayye yarki.
Kinga. Dakata. ‘Yata na riga na mata miji, ga ma mijin a zaune.
Haba, da wannan dattijan sa'an mahaifinta? Kar ki cutar da yarinyar nan dan Allah da Annabi. Kar ki zo fa ki yi da na sani.
Sa'an mahaifinta? To ko ni ya haifa zan bata. Kinga, bakin ciki kike yi?
Hajiya, wannan baƙuwar ba baƙuwar arziki ba ne. Ta zo ne ta nema wa ɗanta arziki, ni kuma ta cutar da ni. To Hajiya, aikin makara. Shaura mako ɗaya tak a ɗaura mana aure. Ni da Hajiya.
To, aiko Muktar a wajen Allah yake nema, kuma Allah na tare da shi, insha Allahu. Allah ne zai ansan mai.
Ai ke ko tun da muke ƙauye kin san burina. Ba ni da burin da ya wuce a ce yau na auri hamshakin mai kuɗi ko kuma wanda sunan shi ya kewaye duniya. Dan me zaki kawo min bakin ciki ina zaune cikin farin ciki? Kin ga fita. Ki kama hanya ki fita ki bar gidan nan na ce. Ba za ki fita ba?
Ni dai ina dai baki shawara. Kar ki zo ki yi da na sani, ki janye tun da wuri. Babu haka tsakanin wannan.
Ba za ki fita ba? Fita na ce ko?